Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da hare-hare mafi muni da Rasha ta kai akan Ukraine tun bayan fara yaƙin da aka yi tsakanin Rasha da Ukraine cikin shekaru 3 da suka gabata, kamar yadda wato ita Ukraine ɗin da kanta ta tabbatar da hakan cewa wannan shine hari mafi muni wanda Rasha ɗin ta kai mata, duk da cewa gabanin haka ma Ukraine ta faɗa akan wani harin. Wala Allah ta manta da na baya ne saboda yanzu wannan shi ake ciki, ko kuma a'a na yanzu ya ɗara na baya, shi yasa ta siffanta shi da hari mafi muni. Domin kuwa sojojin saman Ukraine sun tabbatar da cewa Rasha a cikin dare ta harba mata rokoki a cikin awannin da suka gabata. Daga cikin dare zuwa yanzu ta harba rokoki ɗaiɗai har guda 537. Rokoki ne mabambanta waɗanda mafi yawansu rokokin Iran ne samfurin Shahid. Da za a cikin gurin muku update ɗin cewa Rasha ta kaddamar da wasu jerin hare-hare mafi muni a kan Ukraine a cikin daren jiya. A harin da ya bayi ga kakkaɓo jirgin F-16 tare da wato kashe wato direban wannan jirgi. Kuma dai mun ambaci cewa Ukraine ta kakaba Iran takunkumi saboda makaman da Rasha ta yi amfani da shi wajen kai mata hari mafi yawa wato jirgi ne marasa matuki na Shahid na ainihin ƙasar Iran, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da Ukraine ta ainihin ke ganin za ta hukunta Rasha da shi, ko kuma ce umarni ne daga ƙasashen Turai. Bari mu bayani fila-fila yanda harin Rasha ya kasance daga jiya cikin dare zuwa yanzu. A jiya cikin dare ne aka yi musayar wuta tsakanin Rasha da Ukraine, wanda harin ya ɗore har zuwa safiyar yau. Rasha ta harba jirage marasa matuka ɗaiɗai guda 537 kamar yadda Ukraine ɗin ta shelanta hakan, tare da tabbatar da cewa ta harbo guda 249 daga cikin waɗannan jirage marasa matuka da rokoki da sauran makamai mabambanta. Allah muku rahama, wannan yana nuna maka cewa rabin rokokin da wato Rasha ta harba akan Ukraine sun yi nasara, sun fada akan biranen Ukraine. Bari mu ji wasu daga cikin sassan da waɗannan har-hare na Rasha ya ritsa da su. Mafi yawan biranen da wannan hari ya ritsa da su su ne birnin Kherson, Kharkiv da Donetsk da ke gabashin Ukraine. A bari mu ji irin asarorin da harin ya bayi ga. Daga cikin waɗannan asarori sun ce an kashe mutum biyu, haka Ukraine ta shelanta mutum biyu a kashe, amma kamar yadda muka sha gaya muku, adadin duk sanda aka ambaci biyu kasaran 20 ko 50 ko 100, domin ta iya nan biyun da suka ambata suna iya zama mutum 200. Kamar da kuka san, Ukraine ta wani lokacin ma ta fi Isra'ila ɓoye sirri game da asarin da ta tafka. Abin da yake fassara haka, sojojin su 12,000 da ɗoriya waɗanda aka ce ainihin wato Rasha ta aika da su a musayar fursunoni. Adadin ba kaɗan ba ne Rasha ta kashe musu. To amma kuma suna ɓoyewa ne kamar da muka sha gaya muku. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamman garuruwa na Ukraine sun sha wuta sakamakon miyagun har-haren Rasha a wannan karan, musamman garuruwan da ke kudancin Kherson. Haka zalika rahotanni sun tabbatar da cewa rokoki da jirage marasa matuƙan Rasha sun lalata kayayyakin more rayuwa da yawa. Haka zalika sun sauke wani gini wanda yake da hawa-hawa, to ginin ya ratsa da shi inda aka ga wuta tana ci a jikin wannan gini. Haka zalika gidaje da yawa da ke cikin unguwanni mabambanta sun shiga cikin matsaloli, ko dai wasu sun rushe, ko wasu an lalata rufin ginin, ko kuma wuta ta kama wani ɓangare na ginin, banda to dubadan mutane waɗanda suka ƙauracewa yankunan su sakamakon waɗannan miyagun har-hare na Rasha, kamar yadda rahotanni ingantattu suka tabbatar da hakan.
Allah maku rahama, haka Rasha ta kai irin waɗannan har-hare akan Ukraine. Mu duba irin ƙarfin fasaha da take amfani da shi da na soji wajen matsin lamba ga Ukraine, wanda hakan ke nuna bambancin ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu, nan da Rasha ɗin kullum take ƙara shiri domin lalata shirin Turan Yamma a kanta. Game da jirgin Shahid na Iran, wanda wato ita wato Ukraine take zargin Iran ɗin, ko mu ce kai tsaye ta hukunta Iran da cewa ta miƙa wa Rasha waɗannan jirage, Rasha tana amfani da su. Wannan ba bakon abu bane, abu ne da ya jima. Kusan mafi yawan jirage marasa matuƙa da Rasha take amfani da su akan Ukraine jiragen Shahid ne na Iran, wanda ake masa laƙabi da 136. Waɗannan jirage suna iya aiki na kimanin awanni 24 kamar yadda aka faɗa, ko ma sama da haka. Haka zalika ana loda musu babamai da yawa, haka zalika suna da saurin fashewa a inda aka harba su, kuma ba dai suna aikin leƙen asiri. Yana da matuƙar kyau mu kalli yanayin waɗannan jirage na Shahid yadda aka nuna su kamar a wani salo na atisaye. Taimakon masu kallo, Allah muku rahama, wasu rahotanni sun tabbatar da cewa Rasha ta yi gwajin sabon makamanta wanda yake amfani da fasahar laser system, wanda yake lalata dukkan wasu shirye-shirye na lantarki da aka yi wa jirage marasa matuƙa domin kai farmaki da sauran makamai na lantarki. Da farko, waɗannan jirage na laser da Rasha ta samar suna cikin Air Defense Systems ko kuma wato Laser Energy Systems, duka ana iya gaya waɗannan jirage marasa matuƙa. Ya kamata a sani cewa laser ba kalma ce asali mai zaman kanta ba, a'a, acronyms ne da aka samo daga jerin wasu kalmomi aka taƙaice su aka ƙirƙiri kalma. Wato laser na nufin Light Implication by Stimulated Emission of Radiation. Duka waɗannan kalmomi su suka haɗu suka haɗa kalmar laser, wanda in ka so ka iya kiran laser da ƙirƙirarren haske, wato artificial light ne wanda aka ƙirƙira a cikin na'urori domin yin aiki na musamman. Wani abin mamaki da ke cikin wannan fasaha ta laser, kwata-kwata ba sa buƙatar harsashi. Aikinsu shine lalata sashen lantarki na jirage marasa matuƙa idan an harbo, ta yadda za su sauko da waɗannan jirage marasa matuƙa su faɗo ƙasa, wanda hakan zai ba Rasha damar ƙwace iko da waɗannan jirage marasa matuƙa. Haka zalika dukkan wasu makamai na lantarki waɗanda aka yi amfani da su wajen kai mata hari, tana iya amfani da wannan fasaha ta laser wajen lalata su. Hakika Rasha ta yi ƙoƙari matuƙa wajen samowa da kanta wannan na'ura wacce ta ba wa wato duniya tsoro, domin kuwa tana da ƙarfin tasiri wajen kakkaɓo jirage marasa matuƙa da dukkan wasu makamai na lantarki wanda za a iya harbawa akan Rasha ɗin. To Rasha ta yi gwajin waɗannan makamai ba da jimawa ba, wanda wannan ita ma barazana ce mai girma ga Ukraine da ƙungiyar tsaro ta NATO waɗanda suke taimakekeniya wajen ainihin taimakawa Ukraine. Allah ya muku rahama, yana da matuƙar muhimmanci mu kalli ita wannan na'ura, mu kalli su waɗannan jirage marasa matuƙa na laser domin wato mu ƙara fahimtar yadda abin yake sosai da sosai. Wannan ita ce na'urar fasahar laser wacce take aiki da makamin haske. Dubi yadda take faɗo da jirage marasa matuƙa. Mun ga jirgi marasa matuƙi ya yi ƙasa, haka take yin aiki ba tare da harsashi ba. Ku duba ku ga yadda ta kakkaɓo jirgi daga sararin samaniya, ku duba yadda yake ƙasa. Tana iya lalata wani ɓangare na jirgin tare da haddasa masa 'yar gobara kaɗan. Wannan sufuri ne irin jiragen da laser ta laso su ta sako da su ƙasa, kamar da kuke ganin su birjik akan ƙasa. Nan gurin yana nuna yadda na'urar laser take haska jirgi maras matuƙi, taka mai sarrafa take hango jirgi maras matuƙi ta cikin abin hangen nesa ta mara iya gani. Gashi nan laser ɗin ta kai gare shi, duka dai laser haske ne kamar da kuke gani, tana ƙoƙarin lalata wannan jirgi maras matuƙi. To tana lalata shirye-shiryen lantarki da aka masa ne da ƙarshe.
Ta kakkaɓo da shi ƙasa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.